Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Abubakar Usman Mabera, ni ne limamin masallacin Juma'a na Malam Bukhari Dan Shehu da ke cikin garin Sokoto, kuma shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen jihar Sokoto. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa, abin sani muminai 'yan uwan juna ne. Ina son in ɗan yi tsokaci ko magana akan abubuwan da suke faruwa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya na rashin daɗi. Babu shakka social media da sauran kafafen yada labarai suna ta kawo labarai marasa daɗi tsakanin ƙasa da ƙasa, makwabciya da makwabciya, wanda Allah ta'ala ya haɗa mu a zamantakewa da addininmu da harasanmu, yarurrukanmu, muna kusanci da juna kuma muna hulɗa kowace iri tsakaninmu da Najeriya da jamhuriyar Nijar. To idan wani abu ya samu na rashin fahimtar juna tsakanin dauloli ko gwamnati da gwamnati, to abin da an wajibin wanda yake iya yin wani abu shine ya sasanta. Wa in ɗa'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. To idan mutum bai da hanyar da zai iya shigowa na kawo sasanci da sulhu, to ya faɗi alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Bisa ga haka ina kira ga malamanmu na Najeriya da jamhuriyar Nijar su fahimci cewa abin da an wajibinsu shine su yi addu'a, su faɗi kalmomi masu kyau waɗanda za su sa wayannan kalmomin su yi tasiri a cikin zukatan shugabannin nan, sai ya zan Allah ta'ala ya kawo sauƙin wannan matsala. Amma wannan ya tashi ya faɗi magana ba daidai ba, wancan ma ya tashi ya faɗa, wato ana suka juna tsakanin shugabancin wane da wane, wannan ba tsari ba ne. Ya kamata mu guji wannan. Bai kamata ka zama mai rura wutar fitina ba saboda kai a ji ka ɗaukaka ko ka faɗi wasu kalmomi. Ya kamata ka san cewa waton zaman lafiya shine abin da musulunci yake so, shine yake kira, shine yake fata. Amma ka zuga 'yan uwanka ka ce an rena ku ko an yi muku kaza. Na ga wani kilif na wani malami daga jamhuriyar Nijar ne ka zato, wallahu a'lam, yana cewa mutane hadda malaman Najeriya sun ran musu, don haka kaza kaza. To wannan bai yi kyau ba. Mu a matsayin musulunci da musulmi, yan uwanmu 'yan Nijar 'yan uwanmu ne waɗanda muke jin daɗin hulɗa da su, kuma su ma sun san su 'yan uwansu muke, muna zuwa wurinsu suna zuwa wurinmu, muna kyakkyawar hulɗa da su. Don haka don an samu saɓani tsakanin gwamnati da gwamnati, akwai abin da kai matsayinka na almajiri ko malami kana iya yi, akwai wanda baka iya yi. To wanda baka iya yi ka roƙi Allah ya iyar, wanda kake iya yi kuma ka yi bakin ƙoƙarinka, aƙalla dai ka yi addu'a Allah ya kawo sauƙin wannan fitina, amma ba rura wutar fitina ba. Don haka mu gaskiya muna nan a matsayin 'yan uwa da 'yan uwanmu na jamhuriyar Nijar, ba mu gaba da su, kuma su sun sani muna musu fata alkhairi, muna neman musu addu'a ta alkhairi kamar yadda muke neman ma mu alkhairi, ko muna roƙon Allah shi kawo abin da ya kau da wannan saɓani da cece kuce tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya. Wannan shine saƙona ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman malamai, saboda su ne sun kafi kowa haɗari a ce sun sa bakinsu cikin irin wannan magana sun yayyaɗa abin da ba shi ba ne. To wannan shine saƙona gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.